Ni da Matar Ogana, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da ya biya toilet ɗin waje ya tsarkake kanshi da wanke dogon wandonsa kamin ya ɗaura alwala ya yi masallaci. Aima ko tun da ta yi sama ta fara daka tsalle na murna, tana jin wani daɗi, tana jin rabin matsalarta ta kau a daidai wannan lokacin. Cikin farin ciki ta ce, "Na amince my Jamil, amma ina jin kunyar faɗa ma gaskiya." Wanka ta shiga ta yi ta canza kaya da pad kamin ta fito, waya maƙale a kunnenta. Sosai ta ji tana jin kunyar Didi, gani take kamar ta san komi. Didi kan wayancewa ta yi da faɗin, "Aima, ga naman ki nan ke da Jamil." Murmushi ta yi ta ce, "Mun gode, zai dawo ne?" Kai kawai Didi ta ɗaga mata, tana kabbara sallah. Aima ko wayar ta ɗauka ta shiga latsawa. Cikin lokaci kuma ta miƙe ta ɗauki hijab ta fita. Bayan sun gaisa da su Sadam, ta buɗe gate ta fita. Dukansu suka bi ta da kallo. Bai yarda ya fito ba sai da aka yi isha kamin ya fito. Farin ciki kwance akan kyakkyawar fuskar shi. Daga nesa yake hango kyakkyawar fuskar ta da ke jiƙe da hawaye. A hankali ya fara takowa zuciyarsa na bugawa. Inda yake jin sautin magananta ƙasa-ƙasa. Wasu takardu riƙe a hannunta tana faɗin, "Babu yafiya tsakanina da shi. Ya min babban tabo. Ba don ina kai zuciyana nesa ba, da tabbas da kaina zan kashe shi. Ba don Rabbi ya bani dangana ba, da ba zan iya haɗa makwanci da shi ba. Amma na yarda, kar a kai maganar court, a bar shi ya girbi abin da ya shuka tun a nan duniya." Mutumin da ke zaune a kan mashin kan shi rufe da facing cap ya fara magana. "Aimana, ko kin so ko kin ƙi, hujjoji sun kammala, sai na maka shi court." Cikin kuka ta ce, "A'a, na ce don Allah," ta ƙarasa cikin mugun kuka. Jamil kau sosai kanshi ya ɗauki zafi. Tabbas ya san wannan mai magana. Amma ina, kuma waye shi a wajenta? Waye za ku kai court? Menene aka yi mata? Meye Aima ke ɓoye masa? Ya sallama ya faɗa yana ƙarasawa inda suke cikin sassarfa. Mai mashin ɗin da ba a ganin fuskar shi ya tada mashin ya yi tafiyarsa tunda ya ga kusantowar Jamil. "Aima," Jamil ya faɗa yana kama hannunta. Da sauri ta juyo, bata tsaya komi ba ta faɗa jikin shi ta hau uban kuka. Kafaɗarta ya shiga bubbugawa kamin ya kama hannunta suka ɗan matsa gaba da gidan, wajen da ke da ƙarancin haske. Akan wani ɗan dandamali ya zaunar da ita, kamin shi kuma ya ɗora gwiwoyinsa ƙasa. Gabaki ɗaya hannuwansa ya haɗe ya ce, "Don Allah don Annabi, ki yi haƙuri, ba zan takura ki ba, Aima, akan sai na san me kike ɓoye min. Amma dai ina so ki yi tawakkali. Kanin duk rintsi, kalmar kisa ta daina zama bakinki. Babu mai cuta a wannan rayuwar ya zauna lafiya. Kanan babu abin da ke dawwama sai ikon Allah. Ki yi haƙuri don Allah. In dai ba kya son wannan yanayin naki ya kwantar da ni." Idonta da ke cike da hawaye ta ɗago ta ce, "Jamil, me ma Adnan a rayuwata? Me iyayena suka tare masa? Jamil, ko ka san Adnan ne ya tura babbar mota ta latsa iyayena?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce yana dafa kansa da rintsa idonsa sosai. Hawayen tausayi da na jimami na zubo mai. Lokaci ɗaya kuma wannan masifaffen zazzaɓin da ke mai sallama ya fara taso mishi gadan-gadan. Kan ta ankare, sai dai ta fara jin dakuwar haƙoransa kaf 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 kamar zai tauna harshensa. Kallonsa ta yi a tsanake, ganin kamar ya fara fita hayyacinsa. A razane ta ce, "Jamil, meye?" Kanshi ya ɗago, duhun wajen bai hana ta ganin yadda ƙwalla ke rige-rigen saukar masa ba, da yanda bakinsa ke ɓari. Cikin mabayyanin tashin hankali ta ce, "Meye haka don Allah? Ka tashi mu tafi Jamil. Na haƙura, wallahi na bar wa Allah. Meye haka kake yi? Ka yi min magana please." Magana yake so ya mata akan ta nutsu amma ba zai iya ba. Wannan masifa ta yi yawa. Wai waye Adnan ɗin nan ne? Ina iyayensa ne da ya zama kamar arne, sam ba shi da imani? Iyayen matarka za ka sa a kashe? Wai meye manufarsa ne a kanta?
Aima kau da sauri ta tashi tana kalle-kalle don ta samu abin da za ta taimaka masa, amma ina, ba komi. A guje ta yi gidansu, sai ga ta da su da Sadam sun kuma dawowa a kan shi. Suka shiga da shi ɗaki. Nan wajen Didi har lokacin da zazzaɓin jikinsa sosai ya ƙara tasowa. Sosai hankalin Didi ya tashi, cikin kuka ta ce, "Wai dama baka rabu da wannan masifar ba Jamil?" Aima, wani abu aka yi masa ne? Ko wani abu ya faru da shi Jamilu? Ka zama kamar mace, abu kaɗan sai ya kayar da kai? Kai jama'a. Aima da ke kallon yadda yake haɗewa waje guda ta share hawaye ta ce, "Didi, kawai na faɗa masa ne cewa Adnan ne silar kashe iyayena." Ido Didi ta zaro, kamin ita ma ta nemi wajenta ta zauna ta ce, "Na sani. Wallahi na san za a rina. Ai dama na faɗa muku, amma ban taɓa tunanin da gaske wannan matsiyacin zai iya kisan kai ba. Wai Aima, baki san abin da ya haɗa su ba ne har yanzu?" Hawaye ta share tana zama kusa da Jamil ta ce, "Tukun ma dai, yanzu dai bidiyon abin da muka gano, muna kan binciken dalilin da ya kawo haka." Ta ƙarasa tana shafa bakin Jamil da ke karkarwa. Didi ma gefe ta matsa ta fara rera kuka. Tana jama Adnan Allah ya isa da faɗin sai ta sake tashi ta nema domin ta ƙwato ma Aima haƙƙinta. Aima ko ganin tsananin da jikin nasa yake yasa ta tashi cikin dauriya tana jin kanta kamar zai fashe. Ta shiga kicin ta ɗebo ruwa a roba. Haurawa sama ta yi ta ɗauko tawul mai kyau ta zo da shi gaban shi ta ɗan jiƙa. Ta miƙa ma Didi ta ce, "Gashi ki ɗan goggoge masa jikinsa." Cikin kuka Didi ta ce, "Ƙyale shi don ubansa. Ban gogewa. Kai shikenan da ka ji abu ba a jaje da kai sai ka yi raɓe-raɓe ka baje? To ba zan ma ba don ubanka." Ta ci gaba da kukanta. Aima ta ce, "Didi, wallahi ba laifinsa ba ne. Halitta ce kowa da kalar tashi. Suna da raunin zuciya ne. Shi yasa kuma irinsu sun fi tausayi da iya kulawa da abin da suke so. Kar ki ga laifinsa, alhini ne yake taya ni. Wannan ma ya ƙara ma Jamil martaba da kuma girma a idona." Hawaye ta share tare da miƙewa ta ce, "Ƙyale shi, ya gaji ya tashi." Ta yi waje kai tsaye ɗakin Adnan ta nufa a fusace. Aima kau ganinta ta maido kanshi cikin tausayi. To ta ya za ta iya masa abu shi ma ba muharraminta ba? Wata zuciyar ta shaida mata cewa ai tana da damar taimakon duk wanda yake da buƙatar haka, kasancewarta ma'aikaciyar lafiya. Ido ta lumshe kamin ta rintsa ido, hannunta har rawa yake. Ta sa ta ɗan ɗaga rigarsa sama. Farar vest ɗin shi da ke fara sol sai ƙamshi take. Ta bi da kallo a sace, kamin ita ma ta ɗaga ta tana juya kai zuwa bakin ƙofar. Sake tsoma abin ta yi ta sake ɗorawa a fatar jikin shi. Cikin mamaki ta ce, "Ashe jikin shi tas-tas yake. Har wani yalo-yalo fatar ke yi. Ga masifar taushi kamar mai ma fatar dilka." Gashin da yake a ƙirjinsa ta ƙara ɗorawa kamar na mace. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, ta ga idon shi a lumshe yake, amma ya daina wannan rawar sanyin. Hannunta ta sa guda ta rufe idonta kamin ta ci gaba da ɗan goga masa yanda ya dace. Sai da ta tabbatar jikin ya ɗan rage zafi kamin ta mayar masa da vest ɗin. Ta sake jiƙa abin ta yi kan kyakkyawar fuskar shi da yau ne kawai ta taɓa ƙure shi da kallo haka. "Masha Allah," ta faɗa a bayyane tana ɗan goga masa akan fuskar tashi har zuwa kan sajensa da ke kwance luf-luf. Rayuwar Aima na bala'in son namiji mai saje. Amma Adnan kullum fuskar shi kamar bayan faifai ba komi. Kan shi uwa gidauniyar silba sol, wai shi soja. Sadda ta gama ta kalle shi, fuskar ta yi fes sai sheƙi yake kamar wanda aka yi ma wanka. Murmushi ta yi tana matsawa da hancinta akan nashi. Ta ɗan goga nata akan tsinin nasa tare da faɗin, "Kana da sahihin kyau tamkar mace." Ajiyar zuciya ya ja a kasalance ya ce, "Na ma fi macen kyau," ya faɗa yana buɗe idonsa da ɗaga mata gira guda. "Ya subhanallahi," ta ce tana neman miƙewa tsabar bala'in kunya. Bata taɓa tunanin idonsa biyu ba. Ƙarfinsa ya sa ya cafko hannunta tare da mayar da ita Ya zauna, shi ma ya tashi ya zauna. Ya gyara zama ya ce, "Akan me zaki gudu bayan baki ida aikin ladarki ba? Gaskiya Allah ya biya ki ya miki albarka. Tabbas ke ɗin mai albarka ce. Jini yau ɗaya daga kin ɗora lallausan hannunki akan gangar jikin da ke cike da rauni da cuta, farat ɗaya ciwo ya ɗauke. Na gode Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, ya baki tukuicin gidan aljanna. Aima, ina mai baki haƙuri da kuma sake tausar zuciyarki akan abin da ya faru. Tabbas Adnan ya zalunce ki zalunci mafi muni. Sai dai kar ki manta, duk abin da zai faru dama tsare yake cikin kundin ƙaddarar bawa. Allah shine ke kashewa ya kuma raya, sai dai ɗan adam ya zama sanadi. Adnan ya zama sanadin iyayenki. Tabbas wannan yayi kuskure mafi girma, wanda in kika zuba mai ido muna nan za ki ga ɗaiɗaicewar da zai yi ya lalace. Tun yanzu ma kin fara gani dai. Gashi nan ba baki ba ƙafa, kuma babu wanda Allah ya sa ma tausayin ya taimaka masa saboda mugun halinsa. A shawarar da zan baki, ki tsaya iya tsayawarki, kar ki yadda a kai maganar nan court. Ki bar wa Allah, domin kuwa ya isar miki. Shi kuma yanda yake iƙirarin sai an je, ki nusar da shi muhimmancin haƙuri da juriya akan jarabawar da Allah ya ƙaddara miki. Wallahi wallahi mai haƙuri baya lalacewa Aima. Sai dai nasabar shi har kullum ta yi sama Aima. Kanan Allah zai kawo mafita a rayuwarki, ya ɗaga darajarki ta inda baki tunani ba. Jikin shi ta faɗa ta sanya kuka ta ce, "Na yarda Jamil. Maganar ka haka take, kuma insha Allah zan tsaya akan bakana na ganin maganar nan bata fita ba. Dan yanzu tun duniya Allah ke hukunta azzaluman bayinsa. Haƙƙin rayukan da ya ɗauka kaɗai ba zai bar shi ya ji daɗi ba." Bayan ta ya ɗan bubbuga ya ce, "Masha Allah da kika fahimta. Sorry kin ji my dear, wata rana sai labari." Kai ta jinjina mai tana ɗan murmushi ta ce, "Ka warke yanzu?" Kai ya ɗaga mata ya ce, "Ya. Likitan zuciya na ta bani magani, tuni ciwo ya yi gidansa. Sai fatan Allah ka ba ma iyayenmu aljanna Firdausi." Amin ta ce cikin jin daɗin kalamansa wa iyayenta. Kallonta ya sake ido cikin ido ya ce, "Aima, za ki iya aure na?" Ido ta waro tare da neman tashi ta bar wajen. Ya miƙe ya cafko kafaɗarta. Ido cikin ido, fuskar shi na canzawa ya ce, "A karo na biyu, na roƙe ki kuma ina so ki min magana ɗaya don in san inda kika ijiye ni Aima. Kar na ta aikin banza, kullum son ki na huda jinin jikina. Yawo yake min a dukkan sassan da kika sani. Nema yake ya ci ɓargona. Shin so kike ya karni? Don Allah ki tausaya min, ki tausaya ma zuciyar da ta daɗe tana dakon son ki. In kau har kin ce ba kya so na, to tabbas cikin ɗaya biyu. Na farko, kina gani na talaka, ƙasƙantacce. Mahaifina da mahaifiyata sun yi zama ƙarƙashin ki, sun ci sun sha. Na biyu, na miki yaro. Kina ganin ba zan taɓa wadata ki da abin da ya shafi rayuwar aure ba. Amma kar ki manta, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nana Khadija ta girme ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ki ji yanda suka yi aure suka kuma rayu, suka kuma raya sunna, babu tawaya a ciki. Zan baki dama Aima, daga nan har tsawon wata ɗaya. Wallahi ina son sanin matsayina a wajenki. In kin bani muhalli a cikin rayuwarki zan fi kowa farin ciki. Haka zalika, idan kika ga zaki cutu, kika nuna ba kya yi na, zan yi wa Allah godiya. Dan na san shi ya tsara min hakan. Kuma hakan shine alkhairi na na rayuwa. Wallahi al'azim ba zan ga laifinki ba. Sannan duk abin da na san zan miki ki ji daɗi, wallahi zan miki da iya iyawata insha Allah. Saboda kin riga kin zama jinin jikina." Shiru ta yi, shi kuma ganin hakan ya shafa ta zai wuce. Zuciyarsa ba daɗi, don ya gaza gane ma'anar shirun nan nata. Wallahi ba ƙaramin tayar mai da hankali yake ba. Ya sa hannu zai buɗe ƙofar ta ce, "Jamil." Bai juyo ba, amma ya dakata da fitar. Ganin hakan ya sa ta ce, "Jamil, ba ka jin tsoron a ce Da ƙananan shekarunka ka auri mace kamar ni? Ba ka gudun abokanka su ma dariya a ce kana auren wacce ta girme ka Jamil? Za ka iya jerawa da ni ka ce ma duniya ni ce matarka ba za ka ji komi ba? Ɗan juyowa yayi yana sakin murmushin takaici ya ce, Aima, ba sai kin min jirwaye mai kamar wanka ba. Na san so kawai kike ki ce min kina jin kunya duniya ta gani ne mijinki. Ina talaka, iyayena sun yi bauta a ƙarƙashinki, kakata na ƙalƙa. Kai min shiru Jamil, ta ce da ƙarfi cikin kuka. Ya kake magana haka Jamil? Me yasa kake son muna samun matsala? Kai kuma taka salon soyayyar haka take? Duk sadda zaka faɗa min haka ina ji kamar kana luma min wuƙa ne a ciki. Ko ba soyayyarka a zuciyata. Iyayenka iyayena ne. Balle ma ina son ka, ina son ka, ta faɗa da ƙarfi tana cakumo wuyan shi da fashewa da kuka. Don har ga Allah ta tsani ya nuna shi ɗin ƙasƙantacce ne a wajenta. Ita mai mutunci ce. Ta san mutuncin da take tare da shi. Balle su da suka yi mata halacci. Shi kam wani bala'in daɗi da farin ciki ya ziyarci zuciyar shi. Kafaɗarta ya riƙe ya hau juyi da ita cikin tsananin farin ciki. Haɓarta ya kama ya ɗago tare da goge hawayenta ya ce, Kin amince ban tursasa ki ba? Harara ta watsa mai. Kamin ta yi sama abinta tana jin zuciyarta wasai da ta amayar da abin da ke damunta. Shi ke ƙasƙantar da kanshi a wajenta, amma shi ɗin mai matsayi ne sosai a rayuwarta. Sam ba ta jin daɗin abin da yake cewa game da shi da family nashi da suka zame mata garkuwa. Ita kanta da baya za ta dawo gaba. Ai ba za ta taɓa yarda mahaifiyar shi ta yi aiki a ƙarƙashinta ba. Don abin na mata ciwo duk sadda ta tuna. Didi kam cikin kuka ta fita kai tsaye ɗakin da Adnan yake ta nufa. Su Sadam na zaune falo sun sanya tibin su da suka ɗauko gaba suna kallo da abokansu. Gaida ta suka yi ta amsa ta yi ciki. Kwance ta gan shi yana bacci, iya ƙarfinta ta sa ta yanka mai mari. Sai gashi ya tashi yana neman hanya. Cikin kuka sosai ta zauna gaban shi ta ce, Kai asararren mutum ne wallahi. Fajiri marar amana butulu kawai. Ta ƙarasa tana tofa mai yawu. Yanzu dama kai ne ka kashe ma Aima iyaye ko? To mun gano komi, kuma za ka girbi abin da ka shuka da kanka. Don uban babanka, da wannan wuƙar zan kashe ka. Matsiyaci, ta nuna mai sabuwar wuƙar da ke ƙyalli a hannunta. Gabaki ɗaya yanayinsa sai da ya sauya. Wata irin rawa da jijjiga ya fara yana zaro ido da kaɗa kai. Tashin hankali bayyane akan baƙar fuskar shi. Mari ta kwasa mai ta ce, Da ubanka na yi kama? Ko da tsinanniyar uwar da ta kawo ka duniya ne da kake kallo na? Ko ni ma kashe nin za ka yi? Ido ya ci gaba da zuba mata cikin mugun tsanarta da yake hangowa bayyane ga fuskar shi. Hannu ta shiga taɓawa ta ce, Yanzu kai babu alamar saduda a lamarinka. Ai ka yau sai ka ci ubanka. Ta shiga ƙwala masu Sadam kira. A guje suka shigo ta fashe da kuka da faɗin, Ina za mu samu wanzami yanzu cikin daren nan? Wannan mahaukacin na iske da haƙƙin tsintsiyar laushi yana ƙwalƙwale-ƙwalƙwale. Yana gani na maimakon ya zaro sai ya tura ta cikin jikin shi. Ina da tabbacin ta daɗe magudanar bawalinsa. Don Allah a kira shi ya ɗan yi masa gyaran shayinsa. Gabaki ɗaya suka fashe da dariya suna tafawa. Kamin cikin mugunta Sadam ya ce, Shege, gashi a lanƙwashe, amma ya iya iskanci. To ai shikenan muna zuwa. Ya ƙarasa suna tafawa da abokansa suka fita suna kwasar dariya. Abokin Sadam ɗin ne mai suna Bash ya fashe da dariya cikin mugunta ya ce, Kai wallahi Isa Abba za mu kira. Ka san ba shi da mutunci ko a wajen jariri ne kam. Don haka dole a yi dogon bincike a gano inda ya kai wannan haƙƙin. Suka fashe da dariya, Sadam ya ce, Shegen yana cikin wannan halin ma sai ya yi iskanci? Da ƙyar suka samo Isa Abba ya haɗo duka kayan aikin shi. Suna sake faɗa mai yadda abin ya kasance. Sai kaɗa kai yake yana faɗin ai aikin su ne. Mutum ko shekara 40 ya kai sai ya mai kaciya balle wanda tishi ne kawai.
Ko da suka isa gidan Didi daidai lokacin da Jamil ya fito, bai bi ta kansu ba. Farin ciki ya sa ya buɗe gidan ya yi tafiyarsa. Zuciyarsa fara tas, yana jin cikin mugun nishaɗi ya yi gida. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.